Yau ma mun zo da wata sabuwar tambaya. Wato wani bawan Allah ne ya ce mu sakaye sunan shi.
Na'am.
Ya ce dan Allah ya fassara masa wannan mafarki ya ji ina ya dosa.
Na'am.
Yana son budurwa ne akramakallahu. Suna soyayya sosai sosai da ita.
Na'am.
Eh, ya ce ita ma ba zai kama sunanta ba, ba za a faɗi sunanta ba. Ya ce yanzu aƙalla ba a kasara ba sun kai shekara kusan 2 da ita suna soyayya.
Na'am.
Amma wai ya yi mafarkin ya aure ta.
Na'am.
To yaya abun yake? Ya ce yana so ya ji wannan fassarar, yaya lissafin yake?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Akwai matsala fa.
Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha.
Na'am.
Mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma maimaici, amma ranar da ake yin program ɗin shine ranar Talata ƙarfe 8 na dare. Kamar yadda wannan bawan Allah mai suna Abubakar ya tambaya, ya ce yana son a fassara mai, yana watan kamar da budurwarsa suna soyayya kuma sai mafarkin ya aure ta, haka ne?
Haka ne.
Ya danganta, idan yana son ta kuma sun yi agreement na aure kuma ya sa ta a rai kuma yana yawan tunaninta.
Na'am.
To wannan shi ake ce ma hadisin nafsi, wanda yana ɗaya daga cikin mafarkan da ba a fassarawa, sai ya zama zancen zuciya ne. Saboda haka akwai kuma abgasu ahlam, ma'ana mafarki wanda yake misali shi ma ba a fassara shi. Abgasu ahlam, malaman tafsiri da suka zo kamar misalin Imam Bagawi a cikin tafsirin Bagawi da ya zo cewa yayi shi a ainihin abgasu ahlam abin da ake nufi kwatankwacin kamar yanda dandatsatse busasshen kara wanda teku ta jawo shi ya ruɓe bai da amfani, dabbobi ba su iya ci, sannan baya ruɓewa ya zama taki. To haka kamar kwatankwacin haka irin wannan mafarkin yake. Kamar misali mutum ya ga sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta dawo sama.
Subhanallahi.
To duk irin wannan mafarkin in ƙasan ta dawo saman, saman ta dawo ƙasan, ba za ka san an yi haka ba, kuma ba amfani za ka samu a ciki ba, kuma ba za ka cutu ba.
Ba za ka samu Wannan haka yake.
Saboda haka wannan bai da wani alaƙa da a ce a tsaya ana fassara shi.
Na'am.
Kamar yadda suka kawo misali kenan.
Eh.
Saboda haka a taƙaice wannan shi ma ba a fassara shi. Sannan akwai attamanni. Bayan hadisin nafsu akwai attamanni, abin da kake ta burin ka samu. Kake ta burin ka samu kuma sai kake yawan mafarkin sa.
Na'am.
Ka gane ko?
Eh.
To ka gani, sannan kuma akwai irin misali shi ma ba a fassara ba a fassara shi.
Shi ma ana ba a fassara shi. Abinda kake nema kana neman samu kuma kana mafarkin sa.
Yawwa, kake buri. Yawwa. Eh, ko kuma misali wani lokacin kamar da daddare sai kuka yi ta hira abu. Sai zuciyarka ta riƙe wannan abun, ko na tsoro ko kuma a'a na jin daɗi ko na harkar mulki ko wani abu da ya faru a gari muhimmi ana ta labarinsa.
Na'am. Na'am.
Kamar cire sarki da ɗora sarki da ya faru kwanan nan misali.
Eh. Eh.
Sai kuka yi ta hirar abun.
Na'am.
Ai ni Ado ba wannan Aminu Ado nake so, kai kuma ka ce ai ni Sunusi Lamiɗo, muka yi ta gaddama misali.
Yau firar tamu ta zo ga shi sarakuna.
To shikenan sai kai mafarki.
Eh.
Ai wanda kake so ɗin shine da ya tabbata.
Shi ne ya tabbata.
Ka fuskanta ko?
Na fuskanta.
To irin wannan kaga hira ce kuka yi kuma sai zuciyarka ta riƙe abun, sai kai mafarkinsa, shi ma ba a son fassara shi.
Na'am.
Amma inda a ce misali budurwar sannan da ya gani a cikin mafarki ba wai ya mugun sa ta da kuma nufin dole ya aure ta ba, kuma baya yawan tunaninta, kawai dai mafarkin ne zuwa ne sai ya zo ya yi mafarkin gashi ya aure ta.
Na'am.
To baya da alaƙa da zai aure ta ko ba zai aure ta ba, abin da dai ake nuna mashi wani harkar duniyarsa ce za ta samu. Duk da dai Shehu Gani Annabulsi cewa yayi almar'atu almajhula aqwa.
Na'am.
Macen da take ba a san ta ba, ba a san huskarta ba, shi yafi ƙarfi a fassara da cewa duniya ce mutum ya samu. Amma ko wadda ka sani ce a mafarki kaga ka aure ta, ko da akwai soyayya tsakaninku, in dai baka yawan tunaninta, baka sa ta a rai irin na fitar hankalin nan ba, to duniya ce zaka samu.
Na'am.
Kaga sai ya zama mai yiwuwa kawai ya ƙara shirya abubuwa na dafa'i dan zai yi maƙiya, saboda in ka samu kuɗi zaka samu, tunda Annabi ya ce kullu zu ni'matin mahsud, duk wani ma'aboci ni'ima abin yi ma hassada ne, to za ka ga mai yiwuwa zai tara mahassada.
Maƙiya tarin maƙiya.
Zai tara masoya ko ba dan Allah ba dan wannan abu.
Ko dan wannan
To sai ya dage ta dafa'i. Wannan kaga shi ya sani tsakanin shi da Allah. In ya mugun sa ta a rai, yana yawan tunanin ta, yana begenta kullum, hankalin shi na can, to kaga wannan ba a fassara.
Ba a fassara.
Idan kuma baya yawan tunanin ta, kaga shi ya sani. In baya yawan tunanin ta, kaga wannan fassara ita za ta
Wannan ita za ta zama ta duniya kenan.
Yawwa, saboda haka wannan abin da ya kamata a fassara masa mafarkin sa kenan. Amma wannan ina yi ne a bisa taƙaitawa, saboda mutane su lura mu muna yi ne don a gane, ba buƙata muke mu ta surutu, a'a, muna yi don a gane.
Wannan haka yake.
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah, Abubakar dai ka ji abin da malam ya ce. Idan ka yi ne mafarkin nan kuma a zahiri kana yawan tunaninta da sauransu da sauransu, to ka ji ba a fassara wannan mafarki. Idan kuma baka wani kawo ta a ranka, ba wani kana dai tare da ita, baka wani kawo ta a ranka da sauransu, kuma sai Allah ya sa ba ma ka kawo tunanin za ka aure ta ko ba za ka aure ta ba, kai dai kawai dai kana tare da ita. To ta iya yiwuwa wata rayuwa ce Allah zai baka a duniya, za ka samu alkhairi sosai, kuma sai ka kula da kanka. In ji malam. Malam ya ce sosai ka kula da kanka. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Kar ku manta dai da cewar ga mu da malam fa yana da magunguna kala kala. Malam yana da dalafi, dafa'i ne ko mene? Dafa'i ko?
Wato shi wannan magunguna ɗin mun yi tunani saboda akwai mutane da yawa wanda suke ta ba mu shawarwari.
Yawwa.
Ya kamata ba iya fassara mafarki ya kamata mu riƙa yi ba, mu riƙa taimakawa mutane. Dan mutum zai zo ya mafarki misali, ya yi mafarki an fassara mashi an jefe shi misali.
Na'am.
To da aka jefe shi nan kaga kamar in ka je asibiti ne an ce ma kana da ciwon siga ko kana da ciwon kaza, amma babu magani a asibiti, ai kaga akwai matsala.
Akwai matsala.
To mu nan in mun zo ka yi mafarki an ce an jefe ka, to meye mafita? Ba magani kuma.
Akwai matsala.
To amma sai muka ga to sai muka yi ta researching a cikin littattafai da suke da alaƙa da ɗibbu. Aka ce ɗibbu shine magani, da Larabci shine ɗibbu. Sai kuma mutane Hausawa sai suke cewa tsibbu, a'a tsibbu wannan kawai ɓata Larabcin aka yi, ɗibbu ne, ma'ana magunguna. Ko kai na gargajiya ko kai na Islamic medicine ko kai na asibiti, duka sunan shi ɗibbu, magani. Kuma aka ce wa qad tadawana nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi yayi magani. In muka duba Ibn Qayyim al-Jawzi a cikin littafin sa Ɗibbun Nabawi, shi kiran ma sunan littafin ya magungunan annabi aka kira littafin. To a ciki za a ga an kawo hujjoji a muƙaddima, ga nan annabi shi da kanshi yayi magani alaihi salatu wasalam, ba wani abu ne. To wannan da nake ɗaga muku wannan dafa'i ne. Idan ana jifan ka, idan kai amfani da 5 liter, wannan 5 liter ka karya sihirin ya karye, kowane irin sihiri ne. To kuma sai ka ɗauko wannan sai kai dafa'i, shi kuma dafa'in daga baya duk wanda ya jefe ka ya ta koma masa can tsakanin shi da Allah. Sannan kuma muna da na jalabi, shi kuma na jalabin nan idan harkokin kasuwa sun tsaya, al'amura sun dame, aka rasa yanda za a yi, sai a riƙa wanka da wannan sabulu ne kawai, wanka za ka yi, komai mun haɗa a ciki. Eh, komai mun haɗa a ciki, sabulu ne na jalabi kawai. Za a ga harkoki sun dawo, jama'a sun dawo.
To masu kallo, kuna ji dai abin da malam yake cewa duk wanda ya ga kasuwarsa ta cushe ta ci kurkuɗe, idan bincika ya ga babu ba wani lissafi, zai iya magana.
Duka harkoki sun Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Sannan Wannan kuma sabulu ne na dafa'i amma da suratu Yasin.
za a haɗa shi da malam. Na'am.
Shi wancan na dafa'i ne ƙul huwa, falaki, nasi, ayatul kursi da duk ayoyi da suka zo akan bayanin dafa'i.
Na'am.
Shi aka sa a ciki. Wannan kuma dafa'i ne amma da suratu Yasin aka haɗa shi. Muka san abubuwan da muka yi, wannan wani abu ne daga Allah. Idan kana amfani da wannan, don shekara na 15 Maiduguri a nan muka yi tawaru'u ga malamanmu na bare-bari da sauransu suka ba mu wannan. Idan kana wanka da wannan sabulun na dafa'i, idan maƙiyinka ya matsa, ƙila in ba sa'a ba ya kwanta wajen wata 5 bai da lafiya. Koma masa abin zai duka. Kai fa ba ruwanka fa.
Inna lillahi wa inna
Ba ruwanka kai. Kana can kana baccin ka ma baka san yana yi ba.
Baka ma san me yake yi ba ma.
Sai ya zo ya ce dan Allah ni wane ga abin da nake ma, wasu har tuba suke yi saboda ya ga masifu suna ta faruwa. Saboda haka wannan sabulu ne na dafa'i amma da suratu Yasin aka haɗa shi da wasu abubuwa wanda ba su ci karo da nassi na hadisi ingantacce ko Ƙur'ani ba. Abubuwa ne wanda suke akan shari'a.
Alhamdulillah.
Saboda haka jama'a, wannan magunguna kaɗan daga ciki na nuna muku. Wannan na 5 liter shi karya sihirin yake yi, ko kambun baka ko baki ko turan mayu Ko kuma a turo ma aljanu su zo su yi ta ɓata ma kasuwa, ko in mace ce ta ƙi auruwa. To wannan idan kai amfani da wannan zai karya. Su kuma wannan dafa'i ne, in an yi ba zai yiwu ba. Saboda haka jama'a, wannan kaɗan daga ciki.
Alhamdulillah. To kuna ji dai masu kallon mu, duk dai abin da mutum ya gani a harkar kasuwancin shi ko wani uzurin shi dai na ci gaba, ba ma sai kasuwanci kaɗai ba, duk wani abin da kake kana samun alkhairi a kanka, idan ka ga hanya ta toshe, ta toshe gaba ɗaya ba lissafi, to ka yi magana, akwai lissafi a wajen malam. In Allah ya yarda za ka fita ga wannan matsala bi iznillahi ta'ala. Sai mun ji ku, ku bibiye mu, akwai lambar waya muna saka a YouTube. Ku bibiye mu, za ku ga komai da komai. Akwai lambar waya ta na saka, duk wanda yake buƙatan wani abu, to insha Allah da yayi magana zan haɗa shi da malam, za komai zai ko a wane gari kake. Muna godiya, sai mun ji ku.